Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya gudanar da hawan sallah bayan jagoran sallan Idi a babban masallacin Juma'a da ke Ƙofar Mata a jihar. Ya jagoranci sallan Idin ne a masallacin Juma'ar sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi aka tashi da shi, wadda ruwa ya hana sallah a filin Idi. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da sauran manyan jami'an gwamnatin jihar sun yi sallan Idin ne tare da Sarki Sanusi. Wannan dai na zuwa ne bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta hawan sallah a jihar sakamakon dambarwar masarautar Kano. Matakin da tuni gwamnatin jihar Kano ta ce hurumin gwamnatin jihar ne ya ayyana ko za a yi hawan sallah ko ba za a yi ba, kasancewar lamba ɗaya a ɓangaren kula da harkokin tsaro a jihar.